Kuma alhamdulillah, kowa ya ga satin ga da abubuwan da ka ta tahiya ga wasu waɗanda suka yi ɗumumuwa kala-kala da zagi kala-kala. Cikin iyawa Allah, duk abin da sun ka faɗa yau ga sun dawo sun ƙaryata kansu. To muna godiya ga Allah, kuma muna da tabbacin suna nan taye, ba su ɗaya na ba. Akwai su, akwai har waɗanda sun kahi su zage-zage, duk muna da labari. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin iyawa ce da iko ne dan wasa ya kaddara mun sake haɗuwa yau cikin iyawa Allah. Yau zan yi tsokaci kan Baba Alu kuma da gwamnatin mai girma gwamnan jihar Sokoto, Dr. Ahmed Aliyu Sokoto. Siyasa jihar Sokoto ta nuna duk Najeriya babu dattijo irin Baba Alu. Ta nuna babu mutum ɗan siyasa wanda ya san kai ne adda mutunci da imani da karamci da yahuwa irin Baba Alu. Domin mu duk wanda ya ɓaci Baba Alu duniya, muna baƙin ciki da mutumin nan ko shi awa, kuma za mu yi adawa da shi ga hili babu lungu. Amma shi Baba Alu, duk wanda ka ci zarafi ne ko ka ɓace shi ko ka yi cin mutunci gidan siyasa, mutum na mai yafuwa, ya ƙyale ka kuma ya karɓe ka hannu biyu biyu kuma ya tahiya da kai, domin ya yi imani da Allah ɗai ka yawa mutum komi, kuma Allah ɗai adda komi da kowa. Sannan mutum duk wanda ya kai bai iya zaluntar mutum ko ya mai wani sheri ko ya karya shi face sai da nuhin Allah. Baba Alu yana da wannan imani, shi yasa mu kanmu mabiyansa muka kwaikwayo waɗanda yake matsayin uba gare mu da wasu halaye gwargwado, muna ɗan kwatantawa, muna koyi da shi. Kuma alhamdulillah, kowa ya ga satin ga da abubuwan da ka ta tahiya ga wasu waɗanda suka yi ɗumumuwa kala-kala da zagi kala-kala. Cikin iyawa Allah, duk abin da sun ka faɗa yau ga sun dawo sun ƙaryata kansu. To muna godiya ga Allah, kuma muna da tabbacin suna nan taye, ba su ɗaya na ba. Akwai su, akwai har waɗanda sun kahi su zage-zage, duk muna da labari. Kuma ba mu damuwa. Abu gudana ni nika faɗa a kai nai: idan mutum ya yi PDP, ya yi adawa ta ƙwarai, duk wanda ya yi adawa da zage-zage ne, mulki na ya kabiɗa shi, mahitar kai ne ta ya kabiɗa. Ni ban damuwa da shi don ya dawo ya yi da kamfen mu ansa, amma muna cikin jam'iyya guda, ka bi in ka yi muna faction na jam'iyya domin ka karya muna jagorori. To shi irin wannan ko jagora ko wani wanda aka ya ka biya yahe mai, ni ban yahe ma irin wannan, bai iya hulɗa komi da shi. Ni ta na ra'ayi na siyasa ta, wanda duk muke gida guda ya bi ɗaya yaƙan, to wala ba amsa ce ko ban komi da shi. Amma ɗan adawa ina jawo shi, domin ni kaina cikin waɗanda nake tare da su, wani lokaci ana iya samun jarabawa wani ya bani in ne replacing da wanda ya hishi na ya arziki. Abinda a fatan mu, Allah shi ƙarawa Baba Alu yawancin rai mai yawa mai albarka. Kuma mai girma gwamna, kowa ya ga irin abubuwan da ka tahiya na mulkin jihar Sokoto da alherurukan da ka sabka ga gwamnatin Ahmadu Alu. In baka yaba ba, baka da wurin suka. Masu soke-soke kan ruwan sha sun ga katafaren gidan ruwa, kuma duk wanda za ka suka cikin kwanakin ga za a buɗe ruwan sha, kuma honhuna za su yi aiki. Sannan da yadda Allah da taimakon Allah, kowa ga duk da wutan NEPA jihar Sokoto an gyara. Alhamdulillah, duk shi yadda ka zo zaka isko hasken wutan NEPA, masu sola ma sun rage amfani da abinsu. Muna roƙon Allah shi ƙara ma mai girma gwamna ƙwazo da ƙarfi. Wannan shekara 2, Allah ya sa baɗi in za a bukin cika shekara 3, ya zan ayyukan da za a buɗa sai ma ka rasa wace hanya ta za ka bi. Da fatar dukkan ayyukan alherin da ya ɗauko, Allah shi kama mishi shi ishe su. Sannan 'yan kasuwa da 'yan siyasa da ma'aikatan gwamnati da dukkan waɗanda sun ka wahala, kowa rabo ne shi ka ci. Kuma duk wanda ya hankuri, babu mai cewa hankurinka ya ƙare, sai dai a ce ƙaryarka ta ƙare.
Amma ƙarya ka ƙarewa, shi hankuri ko shi wallahi zai ji daɗi. Da fatan 'yan siyasa mu ƙara dauriya, mu jajirce, mu nemi goyon baya ko mu biɗi al'umma, ko mu yi zaman lahiya da al'umma, kuma kan mu sa zalunci da son kai cikin mulkin.